Amerika, ƙasar da ake ma laƙabi da mai magana ɗaya, idan ta yi magana ba ta gogewa ko kuma ba ta yi magana ta zo ta warware magana. To a karo na farko dai ta yi abin kumiya a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. A ranar shekaran jiya ƙasar Amerika, ƙasar da kowa yake ma kallo a matsayin uwa a ƙasashen duniya, ta yi magana ta kuma zo ta warware magana akan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Za a iya cewa ta yi amai ta lashe. A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasar Amerika ta rihe ofishinta na jakadanci wanda yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da zimmar cewa ba za ta ci gaba da alaƙa ta diplomasiya da ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sai ba ta gani. Sai kuma da rana tsaka aka hango wata takarda wadda ƙasar ta Amerika ta turo ta zuwa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wadda take roƙo ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bata dama ta turo ambasadar ɗinta wanda zai ci gaba da aiki tsakanin ƙasarta da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duk da cewa ƙasar ta America a kwanakin baya ta alakanta ƙasar Nijar a matsayin ƙasar da 'yan ta'adda suke jagoranta, wanda tana daga cikin ƙasashen da ƙasar America ta dankafa mu takunkumi, ta kuma ce babu wata harkar diplomasiya da za ta ƙara shiga tsakaninmu da ƙasar ta har sai lokacin da shugabannin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka mayar da mulki ga wararen hula. Sai dai duba da yadda suka ga abubuwan da suke samu a wannan lokaci yana ƙoƙarin subuce musu a ɓangaren zamantakewa da kuma alaƙa da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wato tauraruwa mai yayi. Ƙasar ta Amerika ta yanke shawarar sake aiko da sabon ambasadar da kuma roƙo ga ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ba da dama da haɗin kai akan a ci gaba da tafiya lami lafiya ba tare da wata matsala ba, duk da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba ta tura mata wata buƙata wadda take makamanciyar wannan ba. Wannan shine abin da ya ba duniya da al'ummar duniya mamaki akan yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu wannan matsayi wanda ƙasar ta Amerika za ta ringa roƙonta akan ta ba ta dama ta zo ta yi alaƙa da ita. Kamar da shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai nazari da hangen nesa, ya yi bayani a 'yan kwanakin baya inda ya ce babu wata ƙasa wadda za mu tsugunna ko kuma mu je muna roƙo akan cewa dole sai mun yi alaƙa da su. A'a, wannan zamani tarihi ne, ya riga ya shuɗe. Yanzu lokaci ne na neman inci. Don wanda za mu yi alaƙa da shi, to dole ne ya kasance ya cika ka'idojin da muke buƙata mu ma a matsayin mu na cikakkiyar ƙasa mai yanci da kuma 'yan adam wanda muna da ƙuduri da kuma niyya da irin abubuwan da muke so. Babu yanda za a yi mu ci gaba da tafiya da kowace irin ƙasa ce matakar ba za ta mutunta mu ba ta kuma mutunta dokokinmu da kuma ƙudurorinmu a matsayin mu na ƙasa ta Jamhuriyar Nijar mai cikakken yanci mai kuma ci da gashin kanta. To duba da yanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta gindaya wannan sharaɗuɗuwan, ita kuma ƙasar America tana daga cikin ƙasashen da suke wulaƙanta ƙananan ƙasashe ko kuma matasan ƙasashe masu tasowa da nuna masu cewa su ba komi ba ne ba, dole ne sai an taka su ko da za a yi alaka da su. Wannan dalili ya sanya ƙasar Amerika ta janye ambasadar ɗinta ko kuma wakilinta a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai kuma a wannan lokaci wanda ƙasar ta Amerika ta yi jiran gawan shanu wanda take ta tsammanin ƙasar Nijar za ta tura mata buƙata akan a dawo a zauna a ci gaba da tafiya, sai dai ta ji shiru kamar an shuka dusa. Wannan shine dalilin da ya sanya ita da kanta ta buƙaci ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ta bata dama. Sai dai kuma cikin ikon Allah ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi na'am da wannan kuduri na ƙasar America a ranar shekaran jiya, wanda a ranar jiya ofishin na jakadanci na ƙasar America ya fara aiki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bayan ɗaukar tsawon lokaci da ya yi a garkame ba tare da wani aiki ba. Za a iya cewa dai nesa ta zo kusa, abin da 'yan Nijar suka daɗe suna jira, wato su ga ƙasar su tana daga cikin irin ƙasashen da kowane ɗan ƙasa ko kuma kowace ƙasa a duniya za ta mutunta, wanda a baya-bayan nan ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta kori wasu daga cikin ma'aikata da suke kula da harkokin petrol na ƙasar China ba don komai ba sai don yanda suke ma dokokin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar hawan kawaragi. Wannan dai za a iya cewa sauyi ya zo ko kuma sauyi ya bayyana, duba da yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ɗaukar duk mataki akan wanda suka taka dokokin ƙasa. Doka ta ƙasa kowane ɗan ƙasa alhaki ne ya bi ta sau da ƙafa, musamman ma wanda ba ɗan ƙasa ba. To kenan kun ga idan ɗan ƙasa ya taka an hukunta shi, to wanda ba ɗan ƙasa ba idan ya taka ai sai ya kintata kuma ya san wani irin mataki zai biyo baya. Wannan shine dalilin da ya sanya muka ce a halin yanzu ƙasashen duniya su shiga taitayin su ko kuma ƙasashen da suke da wata mu'amala da ƙasar mu tauraruwar duniya Jamhuriyar Nijar su san yadda za su ringa tafiyar da mu'amalar su a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato su sanya taka tsantsan da kuma iyawa da ƙwarewa. Idan ba haka ba, duk wata ƙasa za ta iya tsintar talatar ta a Laraba, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan dai abun kumya ƙasar America ta yi shi, kuma ƙasashen duniya suna ci gaba da mata dariya da ma wasu al'ummomi na ƙasashen AES. Sandar TV Bentcats.